A wannan masallaci mai albarka, markazo Masjid Ahlul Madina, wanda a cikinsa kuma a cikin kowace rana ta Laraba muke gabatar da karatu a cikin littafin Ishimawi. Amma mun idar da shi, yau za mu shiga sabon littafi, wato littafin Lahallari, littafin da aka fi suna da Lahallari ko Al'ahdari ko kuma Matnul Akhdari. Shi za mu fara a wannan rana ta 13 ga watan Rajab na shekarar hijira 1445, wanda ya daidai da 24 ga watan 1 na shekara ta 2024. Allah ya cikin ikonsa da iyawarsa ya ba mu iko da haɗuwa domin fara karatun wannan littafi a cikin littafin fikihu. To ya kamata musamman wannan littafi na Al'ahdari. Wannan littafi mai shi wani bawan Allah ne, ana kiransa Abdurrahman Al'ahdari. Sunansa Abdurrahman Al'ahdari. Mun gane ko? Amma cikakken sunansa shine Abdurrahman bin Muhammad Sagir bin Muhammad bin Amir Al'ahdari Al-Maliki, shine sunansa. Shi wannan bawan Allah an haife shi ne a shekarar hijira 920. 920. Muna shekara nawa yanzu ta hijira? 1445. To shi kuma 920, shekararsa nawa kenan? Wannan littafi na Lahallari da muke ɗauka kamar ƙaramin littafi, shekara 400 da wani abu. Wato mai shi wannan littafin na Lahallari tun ƙarni na 10 aka yi mai shi, cikin ƙarni na 10. Ba ƙaramin littafi ba ne, ba wai na yau ba ne. Mun gane? Sannan ya rasu a shekarar hijira 1953. 953. Shekarunsa nawa kenan?
350.
A'a, an haife shi 900, hijira 920, sannan ya rasu hijira 953. Allahu akbar. Duka shekaru mai Lahallari shekara 33 a duniya. Amma Allah ya albarci shekarun nashi, kaga littafan da ya da wasu littafai masu yawa zan gaya muku. Bayan wannan ne kawai littafinsa ba. Cikin shekara 33 Allah ya albarkaci rayuwa mai littafin Lahallari Abdurrahman Al-Akhdari. Mun gane ko? A shekarar boko ana cewa 1514 haifuwarsa kenan. A shekarar boko kuma rasuwarsa a 1546. Mun gane? Shine shekarunsa. To shi asalinsa wato ahli sunna wal jama'a ne shi mai Lahallari. Sannan kuma asalinsa balarabe ne, balarabe ne, amma Laraba na yammaci, mutumin Algeria ne, Jazair. Mun gane? Asalinsa ɗan Jazair ne. A Jazair a wani gari da ake kira Bantayos, Bantayos ko kuma Baskara, domin ya zauna Bantayos, ya zauna Baskara ko ina. Amma Bantayos aka haife sa, amma ilminsa ya nema a Baskara. Mun gane ko? Baskara kuma tsakaninta da Bantayos duka shekara mil 30 ne, kusan mil 30. An haife shi a gidan malamai, gida na ilimi wanda suka tashi da karatu, saboda haka ya tashi da himma a cikin karatu sosai da sosai. Mun gane? Ya yi karatunsa a ƙasa Algeria kawai, amma kuma ya je Tunis, Tunisia. To wannan garuruwa guda biyu cikin waɗannan ilmominsa shi duk cikin shekara 37 ne. Mun gane? To saboda haka shekarun Allah ya albarkace su ba abin da ba za ka gani ba. Haka mafi yawan wasu malaman da kake gani shekarun ba su da yawa, amma Allah ya albarkaci shekarun sun yi abun da ya fi shekarunsu, kamar yadda muka gani yau kusan shekara 400 ana karatun littafinsa, duk da 'yan Kala Kato Suna cewa kada a yi, kada a yi, kada a yi, ko ba haka ba? Irin wannan da ake kira Ƙur'ani zalla, ya ce kada a karanta fiqh, wanda ya karanta Lahallari kafiri ne, wanda ya karanta qawaidi kafiri ne, wanda ya karanta Ishmawi, komai dai kafirci kafirci, ko ina suka gani oho. To wanda ya karanta su musulmi ne, ba kafiri ba ne. Kafirci ya tsaya kawai ga bakunan su da suke yi. To bari ka ji littafan da ya yi bayan mun ji tarihin haihuwarsa da rasuwarsa. Ya yi littafin da ake kira As-Sullam fil Mantiq. As-Sullam fil Mantiq shine wani orientalist ɗan ƙasar Faransa ya mai da shi Faransanci, ya yi amfani da shi wajen ilimin mantiki, falsafa. Mun gane? A shekarun 1921 ana kiranta Lozion sunan shi. Wanda na Arabic ne ya ɗauka, amma ya mai da shi ya yi amfani da ilimin Arabiya da addinin Musulunci, ya mai da yarensa. Sai aka wanda da ya ɗauka sai ce wannan ilimin cikin yarensa ne, amma asalin Arabic ne, ilimi ne Larabci kamar sauran ilmuka na likitanci da sauransu. Kun gane? Sannan na biyu, ya yi wannan littafin da za mu fara karatu a cikinsa wanda ake kira Muktasarul Ahdari. Muktasarul Ahdari sunan shi, Muktasarul Ahdari fil Ibadat. Kuma ya yi shi a bisa mazhabar Imamu Malik. Haka yi wannan littafi ne. Nazzam Aljauhar Maknun fi Salasati Funun. Sannan akwai wani littafi da ake kira Aljauhar Maknun, shi ya tsara shi, ya mayar da shi fanni uku saboda basirar da Allah ya bashi. Ya mai da shi ilmul balaga, ya mai da shi ilmul bayan, sannan ya mai da shi ilmul badi. Ya tsara shi fanni uku saboda ƙwaƙwalwa da ilmi da Allah ya bashi. Sannan ya yi wani littafi da ake cewa Hilyatul Lubbil Masun alal Jawahirul Maknun. Shi ma littafinsa kenan. Littafi nawa kenan? Uku kenan. Wannan tsarawa ya guda uku ya mai da su. Sannan ya yi Manzumatu Durratul Bayda fil Fara'id wal Hisab. Kaji littafi huɗu kenan. Manzumatu Durratul Bayda fil Fara'id wal Hisab, haka yi su. Sannan ya yi Manzumatu Durratul Bayda fi Ahsanil Funun wal Ashiya. Haka ita ku yayi ta, Manzumat Ad-Durratul Bayda fi Ahsanil Funun wal Ashiya, haka ita kuma yayi ta. Sannan ya nazzama a Sulamul Murawna fil Mantiq, shi ma ya tsara shi. Sannan ya yi sharhi Sulam al-Murawna al-Maskur bayan wancan nazam nashi, kuma ya yi sharhinsa. Sannan ya yi Asraj fi Ilmil Falak, Asraj fi Ilmil Falak. Sannan ya nazama mansuran ne a jarumu wanda ake kira Ad-Durarul Bahiyya ala Nazami al-Ajrumiyya. To shine ya nazama ta, yayi nazam nasa. Sannan yayi Qasidatu Madahin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan yayi Shi'rul Qudusiyya wal Lamiyya fi Tasawuf. To waɗannan kusan duk littafansa ne cikin shekara 30. To ya rasu kamar yadda muka faɗi a wani gari da ake kira Gajal. Gajal a nan ya rasu a cikin Algeria, watan bayan garinsa Baskara. So ya rasu kuma shekarar hijira tana da 953, 953, ko kuma shekarar miladiya 1546 shine alal arja. Wannan shine shekarar da ya rasu a ciki, yana da shekara 33. Wannan shine wannan malami, kuma shine za mu karanta a littafinsa a yanzu. Mun gane ko? To wannan littafin nasa da ake kira Al-Ahdar ya yi shi ne akan fiqihu duka, fiqihu ne a ciki duka. Sannan ya yi shi akan fasali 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 16, amma akwai babi ɗaya a ciki, babin sujudu sahau, shi ɗaya babi. Amma saura duk fasalun fasalun fi kaza, fasalun fi kaza, fasalun fi kaza, amma babu sujudu sahau shine babi a cikinsa. Mun gane ko?
Sannan kuma wannan littafi din ya fara shi da bayanin tsarki, farkon wajibi akan, tunda littafi ne na fiqh, mun gane ko, farkon wajibi akan baligi shine ya san abin da ke inganta imaninsa, kamar yadda za mu gani. Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Allah ya salati yayi aminci akan Muhammad, shugaban Muhammad, da iyalansa da sahabbansa. Wa sallam, kuma Allah ya aminci. Mun gane? Alhamdulillahi rabbil alamin. Mala ya ce godiya ta tabbata ga Allah ubangijin halittu dukansu. Rabbil alamin, an ce rabbil alamin ba iyakance ba, kowa. Mun gane? Shi rabbul awalim ne, sawan alimul ins ko alimul jin ko alimul tuyur ko alimul bihar ko alimul jibal ko kowane alam, shine Allah, shine ubangijinsa kowace halitta. Mun gane ko? Duka kowa na Allah ne, rabbul alamin ne kowa, Allah shine ubangijinsa. Allah bai ce rabbul mu'minin ba, bai ce rabbul muslimin ba, bai ce rabbul kafirin, rabbul alamin, kowa da kowa, kowa da komai Allah shine ubangijinsa. Saboda haka shine kawai fi cincinta da abota. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin, salati da salama su tabbata akan shugabanmu Muhammad, khatimin nabiyyin, cikamakon annabawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine cikon annabawa. Wa imamil mursalin, sannan shine imam, shine limami ga manzanni duka. Mun gane? Annabi sallallahu alaihi wasallam shine limamin su, shine shugaban su. Awwal ma yajibu ala al-mukallaf, farkon abun da yake wajaba akan mutum da yake al-mukallaf baligi shine tasihu imanihi, yayi services ga imaninsa, yi ma imaninsa service. Mun gane? Mun gane? Mutum yana wa me? Yana wa abin hawansa service, ko mota ko babur ko keke ne dai, yana mai service ko? Kuma mutum yana wa jikin shi service ai ko? Tunda mun ji masu magani suna cewa service, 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 sai maganin gyaran jiki ko? To wannan shine service na asali, ka yi ma addinin ka services. Ba shi wato haihuwa ka haka kake addini ba service, dole sai an yi service. In an kai service kuma akwai abin da za a cirewa na shirka da bidiyoyi, ko a sa tauhidi da sunna a wannan wurin service ne ko? Akwai kuma abin da correction za a yi, gyaggyara suna za a yi, a dan gyara, a gyara su, a gyara su. To wannan shine services na imani. A gyara imani dole ne, a yi services na imani dole ne. Mun gane tasirin imani ko? Summa ma'arifatu ma yuslihu bihi farda aini. Mala ya ce sannan kuma dole ne mutum ya san abin da zai gyara farillan ainihi. Farillan ainihi shine kowace farilla da wani baya ɗauke ma wani. Duk farillar da ba a ɗauke maka to farilla ainihi ce. Duk farillar da ake ɗauke maka wannan ana kiranta fardu kifaya. Wato farilla wa in wani yayi wani ya ishe shi. Misali farilla ainihi tauhidi, ba wani wanda yake ɗauke ma wani. Mun gane? Dole ne tauhidi, dole ne gyaran aqida. Mun gane? Haka sallah ba wanda yake ɗauke ma wani, haka azumi, zakka, duka ba wanda yake ɗauke ma wasu. Amma akwai wasu abubuwa kamar sallar janaza, wani yana ɗauke ma wani ko? Idan wani ya tafi wani ya ɗauke ma wani. Sannan akwai wasu abubuwa kamar jihadi, idan wasu sun tafi sun ɗauke ma wasu. To kaga wannan su ba fardu ainihi ba ne, fardu ne, furur ne alal kifaya. Farilloni ne wani yana isar ma wani. Mun gane? To mutum ya sa abin da zai gyara fardu ainihi, abin da a farillolinsa na ainihi, ka ahkamis salat, kamar hukunce-hukuncen sallah, wa tahara, da hukunce-hukuncen tsarki, wa siyam, da hukunce-hukuncen azumi. Mun gane? Kaga waɗannan ababen da malam ya lissafa, to sanin su ya fi kutsawa cikin wasu rigingimu na addini waɗanda babu wannan rigima a ciki.
Kamar yadda mutane suke kutsawa ga rigingimun banza wanda ba su da alaƙa ta kusa da addini sai nesa. Wannan fardu ainihi ka tsaya ka gyara shi, ka yi mu'amala da shi, ka koyar da mutane. Ya fi ka koyar da mutane mujadala da Tijaniya da ja'in ja da wane ne da wane ne. Wannan ya fi. Za ga wasu mimbarin wa'azi ba abin da ake yi sai samun mutane aƙidar ka kiwa ne ko kasuwa ne. Amma ga addinin an bashi. Ba a gyara maka addinin ka, furudul aini ba a gyara maka su ba. Amma ana sa ka faɗa da wani ko biyayya da wani ko ƙiyayya da wani wajen bayanai masu kawo ƙiyayya ko masu saka soyayya a wanda ake so. To ku tsaya ku yi gyaran furudul aini, furudul a'yan ya fi kutsa cikin waɗannan bala'uka da aka jarrabi mutane da su. Mu tsaya mu koyar da addini. Allah subhanahu wataala ya ce, wa ma taqarraba fi hadith al-qudsi, ma taqarraba abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawana bai taba kusanta ta da wani abu ba wanda ya fi soyuwa gare ni kamar abin da nace mai farilla. Ka ji ko? Dan kada kai wasa da hankalinka, ba wani abu da za ka kusanci Ubangiji da shi ba wanda shi Ubangiji ya ce maka farilla wani, ko ya aka kawaita maka, ko ya suka zayyana maka shi, ko ya suka gyara maka shi. Ba abin da Allah ke so kamar wanda ya ce shi wajibi ne ka je ka shi ne Allah ka so. Saboda haka ka tsaya haka ne. Sannan ka ƙara da nafilfili domin ka ƙara samun kusanci ga Ubangijinka. Wala yazalu abdu yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta ahibba. Koyo shi ba ke ƙara nafila a wurin sallah, nafila a wurin zakka, nafila a wurin haji, nafila a duk abin da ka sani, nafilfili na sadaka da sauransu. To Allah yana so kuma yana mai da kai kusa ga, very closer to Allah subhanahu wataala. Koyo shi kake yin waɗanda abubuwa. So da ka yi tabbatutuwan mutane da rigimar mutane, ka tsaya ka yi addini, ka koyi addini. Kada yin rigima yan barin da addini su sha da kai su tafi da kai, ka zama self-serving ga ra'ayoyin da ba a san kansu. Mun gane wannan shine. Ya ce ka ahkamis salat, kamar hukunce-hukuncen sallah. Mutum nawa ne ya shiga rigima amma bai iya sallah ba? Rigingimin magana. Mutum nawa ne ya shiga rigingimin magana amma bai iya tsalki ba? Mutum nawa ne ya shiga rigingimin magana amma bai iya azumi ba? Ba su lissafuwa, suna da yawa. Saboda haka mu tsaya a koyar da mu addini, mu tsaya mu koyi addini, ya bi duk wata rigima. Mun gane? Wa yajibu alaihi an yuhafiza ala hududillah. Ya wajaba ga bawa ya kiyaye hududullah, haddodin Allah. Haddi, duk abin da Allah ya sa shamaki tsakanin bawa da shi, to mutum ya tsaya a shamakin. Mun gane? Misali, Allah ya sa shamaki da kowane haramtaccen abu. Ya sa shamaki tsakaninka da zina ko? To kada ka tsallaka, ka kiyaye wannan haddi ne. Ya sa shamaki tsakaninka da rashawa da cin hanci ko? To ka tsaya, kada ka tsallaka. Algishin tijari, gishi da gurur, rodi wurin kasuwanci, duk kasuwanci na yaudara an hana, to ka tsaya inda aka hana. Kada ka tsallaka wannan shinge. Mun gane? Sannan haddin ka yi sallah ko ka yi azumi yadda ya ce, duk ka tsaya ka yi a haka, duk hududullah. Ka tsaya haka Allah subhanahu wataala yake son ka tsaya akan haddodinsa, ka kiyaye. Wa yaqifa inda amrihi wa nahyi, ka tsaya wurin umarnin Ubangiji da hanin Ubangiji. Allah ya ce ka yi sallah, ka tsaya ka yi sallah. Allah ya ce kada ka yi zaman banza ka ki sallah, to kada ka yi zaman banzan nan kuma ka ki sallah. Ko ba haka ba? Ka yi sallah, kada ka zauna ba ka sallah. In azumi ya zo, ka yi azumi, kada ka zauna kana cin abinci kana shan ruwa. In kana da dukiya, ka je haji, kada ka zauna ba ka zuwan haji bayan Allah ya hore maka. In kana zuciya, ka yi zakka. Wannan duk bin umarni ne da tsaya wajen umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ya tuba ila Allah, sannan mutum ya tuba zuwa ga Allah subhana madaukakin sarki, qabla an yashada alai, kamin Ubangiji yayi hushi da bawa. Dukan mu tuba, mun san laifukan da muke yi. Kowa ya san irin laifin da yake yi.
Na san laifin da nake yi tsakanina da Ubangiji, ko ma kun san laifin da kuke yi tsakaninku da Ubangiji. To mu zo mu tuba, mu yaƙi shaiɗan, mu tuba ila Allah taubatan nasuha, mu tuba zuwa ga Allah tauba mai tsarkake mu, tuba mai tsarkake mutu. Mun gane? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ayyuhan nas tubu ila Allah, ya ku mutane ku tuba zuwa ga Allah. Wanni atubu ilayhi fi yawmi mi'ati marra, ni ina tuba zuwa ga Allah so 100 kullum kullum. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tuba, ina istighfari, wastaghfiruhu innahu kana tawwaba. Kai istighfari, hakika Allah shi mai karɓar tuba ne. Mun gane? Saboda haka mu tuba ma Allah subhanahu wataala tun kame yayi fushi da mu. Wa shurutut tauba, malai ce abin da a sharuɗan tuba, annadamu ala ma fat, mutum yayi nadama a bisa abin da ya wuce, yayi nadama. Abinda an nadama kai cona, na yi sakaci tun ina yara, ina yaro, ina samari, ban yi addini ba, ga tsufa ya kama. Ko kan yara ku ji daɗin ku je ku yi addini, kun ga mun girma, mun kashe rayuwarmu a wasu abubuwa na waje, ga na cikin gida ana neman mu. Kuwan kun ji daɗi, ku yi ta bauta Allah, ku yi ta bauta Allah. To mutum ya yi ta nadama akan irin wannan sakaci da ya yi, ko sakaci na wani aiki wanda ya fada ciki, ko sakaci na barin wani aiki na addini wanda ya shiga a ciki. To yi irin wannan nadama, Allah na tuba, Allah ban koma akan abin da ya alama faratu fi jambillah, a bisa abin da ni tafarrudi a cikin jambillah. Mun gane ko? Wan niyyatu alla yahuda ila zambin, sannan mutum yayi niyyar ba zai koma zuwa zunubi ba. Fi ma baqiya alaihi min umri, ga abin da ya rage na rayuwarsa, abin da ya rage ma yanzu kai niyyar ba za ka koma komai na laifi ba, ka tuba ka bi Allah. Wan yatruka al-ma'asiyata fi sa'atiha, sannan mutum ya bar ma'asiya lokacin da yake yin ta, ya shiga ya roki Allah, Allah ya kame mishi, domin abu ne mai nauyi mai wuyan bari. Ka roki Allah ya kama maka karbu da wannan ma'asiyar da kake yi. Na'am. In kana mutalabbisan biha, in ya kasance yana shuɗaye da wannan sabon, yana cikin tsamo tsamo, Allah ya roki Allah, Allah ya hana shi ya bari. Wala yahillu lahu an yu'akhkhira tauba, baya halatta gare shi shi bawa ya jinkirta tuba, baya halatta ka tuba da wuri ba ka ce ai sai na tsufa, yanzu ina cikin lokaci na, zuwa gaba ai bari muke malam, ai girma ya kama duk bari muke. Ai baka sani ba girman zai kama ne, abu zai ba a sani ba, saboda haka ake son a tuba. Wala yaqulu hatta yahdini Allah, kuma mutum ba zai ce sai Allah ya shigar da ni ba, ni ina Allah ya shirya, ai bari nake yi, ina nan ina jiran shirya Allah. Aka dai kama shirya Allah ka yi ƙoƙari, kada ka ce sai Allah ya shirya da kai zaka shirya, ka dai kama asbabun shirya, Allah ya shiga ciki ya shirya da kai. Fa innahu min alamati shiqa, wannan yana daga cikin alamar shaqawa wal khuzlan, da kuma nisantar da mutum daga rahama, wa tamsil basira, ai bai faɗin haka ma basiran shi ta shafe daga babu sauran basira wanda yake faɗin haka. To saboda haka mu bi karatun a hankali, mu tsaya mu yi aiki da abin da muka karanta yanzu, mu bar shi a haka ne. Mun gane? Mu tsaya wannan darasi, wannan shine darasi na farko, mu tsaya mu fahimce shi kuma mu riƙe shi, ba zuba karatu da yawa, a tsaya a fahimce shi, a yi shi, a yi aiki da shi. Mun gane ko? Saboda haka mu tsaya a wannan sha'anin tuba da kuma nadama, da kuma kada mutum ya ce hatta ya hadini Allah, fa innahu min alamati shiqa wal khizlan wa tamsil basira. Wannan shine ƙarshen karatun namu ne yau, sai wani lokaci idan Allah mai kowa mai komai ya nuna mana sai mu ɗora daga inda muka aje. Haza wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa sallallahu wa sallim wa barik wa an'im wa akrim ala nabiyyina wa rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.